Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su a gida ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Afuwan. Insha Allah, kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan fa'ida na waɗanda suke fama da matsalan ƙaiƙayin gaba. Wanda suke fama da matsalan ƙaiƙayin gaba, mace ko namiji, mace ko namiji, in dai kina fama ko kana fama ko kuna fama da matsalan ƙaiƙayin gaba, ga wannan hanyar da za ku iya bi ku yi amfani da ita ku magance matsalan ku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda dalilin da ya sa muka ga ya kamata mu kawo muku wannan bidiyon kenan, ku gani kuma ku ji yanda za ku magance matsalar nan a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Ƙaiƙayin gaba ko da na sanyi ne ko da na musamman ma na sanyi gaskiya, musamman ma na sanyi za ku iya amfani da wannan hanya. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalar ƙaiƙayin gaba, za ku iya neman tafarnuwa. Tafarnuwa da muka sani, za ku iya neman tafarnuwa. Mun san tafarnuwa tana da ƙamshinta wanda wasu suke ɗauka wari ne, wanda ita kuma tana iya cutar da mutum idan mutum ya ci tafarnuwa bai gyara bakin shi ba, to tana iya cutar da wanda zai je ya raɓa. To shi yasa addini ma ya ce mana idan mutum ya yi amfani da tafarnuwa ko albasa, to ya kamata ya wanke bakin shi ko kuma ya yi asuwaki ko kuma ya yi brush. A cikin ukun nan dai mutum ya daure saboda kar ya cutar da wanda zai rayu da shi. Haka idan mai aure ce ma, abubuwan da aka fi so mace ta yi kafin ta kusanci mijinta akwai ta wanke bakinta, saboda kuma a shi ma sun kawo cewa musamman in tana amfani da tafarnuwa ko albasa. So shi kun ga yana da kyau kenan a kula da wannan sosai domin kada a cutar da wanda ake rayuwa tare da su. Yawwa. To idan mutum yana fama da matsalan ƙaiƙayin gaban nan, in aka nemi tafarnuwa aka gyara ta, kamar aka ɓare ta sosai, aka ɓare ta, ya zamana sai ita gudan tafarnuwa, sai mutum ya ɗan yanyanka ta daidai yanda zai iya haɗiyewa. In mutum ya ɗan yanyanka ta daidai yanda zai iya haɗiyewa, sai ya haɗiye, sai ya zuba a baki ya haɗiye kamar yadda yake haɗiyan magani. Tunda ai duk wannan ɗin tafarnuwa ba ta kai Flagyl ba, amma saboda Flagyl ko yaya ya ɗan zauna a harshenka za ka ji ɗacin shi. Ita kuma wannan sai ka tauna ne ma kawai, ka sa abu ne ka haɗiye. To mutum ya haɗiye ya bi ta da ruwa. Aƙalla yau ki yi, gobe ki yi, jibi ki yi, gata ki yi haka. Aƙalla ki yi sati zuwa kwana 10. So in Allah ya yarda in dai kina wannan matsalan ƙaiƙayin gaba ko sanyi ne ke damun ki, za ki samu waraka cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.